Malam, kalmar da kai amfani da cewa mutane kowa yana son gyara, amma shi mai gyaran ne ba a so. In ya kawo ya matsa sai an yi gyaran, ana tsoron cewa wala Allah gyaran kuma zai iya ƙara mai da mutane baya kenan. In na dawo mu tambaya tare da su cewa akwai masu ganin ya kamata a gyara, ya kamata a gyara, amma in aka gyara ɗan datti kaza da yake shigowa zai tsaya. Tunda malam, masu analysis suna ganin wasu matsalolin namu na tsaro wannan son zuciya ne da ƙin gyarawan wasu, ko wayanda ake ba kuɗi su so wadatattun makamai su so wayanda ba su kai su ba, ko kuma ɗazu kamar yadda kuka yi magana a ce banda albashi zalla akwai alawus, duk wanda ya kwana a jeji yana ribaɗi yana kare al'umma, to yana da misali a dacen a ce yana da wata naira 6,000, wannan kuɗin kaza ne, sai kuma kuɗin abinci, to duka sai ya zama an karkatar da wayannan. To akwai mai ganin in an gyara wannan ɗan datti dattin da aka saba taɓawa Ya tsaya.
babu shi.
To sun malam, ta'aliƙin malam akan wayannan masail.
Abin da muke cewa, ai shi sa tun farko na kawo maka waccan aya, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Dole idan ka riga ka tayi datti, ka zo kake so ka wanke ta, sai ka tsoma ta a cikin ruwa kawai ka je ka shanya ta?
Ai sai an murza, sai an dirza.
Ashe kaga riga ce ta sha wahala.
Sai ta sha wuya.
Idan mutum ya samu targaɗe a hannun shi ko kakkare, ai ba za a zo kawai a tsoma hannun shi a cikin ruwa a cire ba, sai an huda a matse ko?
Matse ƙwarai.
In matse nan daɗi zai ji?
Wahala.
Ashe kenan duk lokacin da aka ce za a yi gyara, to dole sai an sha wahala. So abin da muke so a dasa wa 'yan Najeriya a cikin zukatansu shine su yadda za mu rayu, za mu sha wahala domin 'ya'yanmu da jikokinmu da tattaɓa kunnenmu su su ji daɗi.
Allahu akbar.
Waɗansu sun rayu, kamar mun rayu ɓangare biyu. Mun zo mun samu Najeriya lokacin take jin daɗi.
Allahu akbar.
Mun san lokacin da aka ji daɗi, mun san lokacin da kafin ka gama karatu aiki yana zaune da motar kalada tana na aje kana jira. Yanzu mun zo lokacin da yara za a yi graduation ɗin yara 10,000, da ƙyar 1,000 za su samu aiki. So 9,900 ina suke? Me za su yi? Yanzu mun zo lokacin da na ce maka kafin ka gama makaranta an zo an yi booking ɗin ku za ku je ku yi aiki. Yanzu an zo lokacin ka gama makaranta, an ka je ka nemi aiki, sai a ce ka biya miliyan 5 ko miliyan 10.
Sai dai ka sai Subhanallah.
ka saya. Ko ba ka ba ne?
Haka ne, tabbas.
To ashe kuwa kenan dole ne ka ba da rayuwar kanka domin 'yan gaba su ci daɗi.
Su ci daɗi. Allah ya saka.
Na ba da misali. Kullum nakan ba da misali da in sojojinmu ne wanda suka yi yaƙi na Biafra. Tun da kansu Murtala. Kaga Murtala da ya zo ai ya san sojoji abin nan an gurɓata, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Don haka da ya juyin mulki shi ya fara kawo dukiyarsa wanda yake ganin tashi, yake ganin ba halaliyar shi ba ne, ya ce an mai da ita ga gwamnati. Ya fara da kanshi. To sannan kuma kowa shi sa a wancan lokacin aka cewa wani ai ba za a ba shi aiki ba, koren Murtala ne. Murtala ya kore shi a wajen aiki, saboda haka ya zama shi
Bai da tsarki sosai. Na'am.
To ai kaga sai da aka dan sha wahala. Abu na biyu, lokacin da Abacha ya zo ya ce to yana so a ɗan yi gyara, ya ce za a ƙara kuɗin mai, sai aka zo aka ƙirƙiro da PTF ko?
Sai
aka ƙirƙiro da ita, sai aka ce to an samu Buhari, aka ce ya riƙe wannan wuri. An ji daɗin ko ba sha ba?
An sha daɗin.
Aka zo aka fara gyara asibiti, aka gyara hanyoyi, aka fara duk abubuwa, makarantu aka fara gyarawa, aka yi kaza, aka yi kaza. Ai kaga wasu ne suka yi sacrifice, suka cire rayuwarsu, suka ce sun haƙura da abin da za a bayar don a gyara na gaba. To yanzu da namun da na gaban da na 'ya'yan namu da na jikokin namu duk cinyewa ake yi. To saboda haka ya zama dole kenan idan muna so wayannan muka da misalin sojoji da suka yi wannan, har yanzu muna da mutanen kirki waɗanda suna kishin arewa. Muna da su. Kana ganin wayannan da suka yi ritaya, sojoji da suke zaune, su ne har yanzu suke da sai a ƙasar nan. Irin su Janar Ibrahim Babangida, irin su Janar Abdulsalam, irin su TY Danjuma. Kaga TY Danjuma da kake ganin shi, ba ƙaramin kishin arewa ne da shi ba. Duk abin da za a yi inda ya shafi arewa zai cire dukiyar shi bayar. To kaga ashe irin su Janar Gowon ya tsufa ma yanzu sosai, ba ya iya cewa komai ma da sauransu. Amma idan suka sun ba da rayuwarsu a wancan lokaci, to yanzu idan suka bari irin su Obasanjo nan da ka gani, ai ya nuna mana yana da kishi sosai na Najeriya ta zauna a duk ƙasa ɗaya.
Saboda haka ya kamata a neme su, a same su, a ce musu to abinda kuka gina kuma kuna gani za ta Ya kamata a gyara.
zai rushe.
Masu kuɗin
Da wancan lokacin, malam, zamu iya cewa rayuwar suka bayar. Shi yaƙi ana fita ne ko nasara ko tafiya.
rayuwa ne, rayuwar suka bayar. Muna da masu arzikin mu. Dan me mai arziki zai ta tara arziki, ya tara arziki, me zai da shi? Akwai yara ga sunan, wannan yaran da suke yan sara suka da shauransu, ai rashin aikin yi ne.
Gaskiya ne.
Da Kano za ka san ka isa ka samu, ka je Bompai can, ka ga abin nan, ka zo nan Sharaɗa, kamfanoni da shauransu, ko kamfanin takalma, kamfan daga Nijar ana zuwa sayan kaya, daga kamar ana zuwa sayan kaya, ko ina ana zuwa sayan kaya domin akwai kamfanonin. Dan me za a bari?
Da haka matasan suna ta zuwa aiki.
A kowa yana da aiki.
Ba a samu lokacin ma yin
Yaushe da za ka ga yara suna ƙwallo? Ba su da shi. Kawai sai dai a ware rana ɗaya, ranar motsa jiki. Amma yanzu ko ina ka je, wancan sunoka, wancan suna kaza. Da an ce ga wani abu dan fitina ga su ne masu balla kantina, su ne masu fashi da makami, su ne masu kwatan waya, a burma mutum wuka saboda wayar da bata wuce 20,000, 30,000 ba.
Wuƙa ko Subhanallah.
To muna da matsala sosai.
Gaskiya ne.
Saboda haka kowa ya yi musharaka
wajen lalacewa
wajen lalacewan ƙasa. Ba wani mutum In ka ce 'yan siyasa ne, 'yan siyasan ba daga cikin mu suka fita ba?
da zai ce bai da hannu. Daga cikin
Yau za ka ga mutum bai da komai, gobe ya shiga siyasa ya fara samun kuɗi. Ko ba ka bane? Ya yi kamfe. Idan ya zo yana kamfe ɗin shi, ko tumakin anguwa ya gani sai ya tsuna ya gaishe su. Bayan ya gama ya je ya shiga Abuja, ba zai ƙara gaishe su. Kowaye kawai girman kai ne da shi. Sai 'yan kaɗan wanda su suke da 'yan wankan tsarki ne su. Duk inda suka yi suna nan da mutuncinsu, suna nan da addininsu.
Allahu akbar.
To kana nufin wa'annan da suke barnan za su yadda mutanen kirki su shigo cikinsu? Ai ba zai yiwu ba.
Ba za su so ba. Na'am.
To kenan inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
hatta yughayyiru
Wallahi muka yi shekara 1000 muna caccanja mutane, ba abin da zai karu.
Canza.
Ina ce nan muka yi ta ihu sai Buhari, sai Buhari zai gyara ƙasar nan. Muka yi ta ihu, ko Allah ba ma sawa.
Subhanallah.
Buhari ne, Buhari ne, Buhari ne, Allah ji kanshi.
Amin ya rabbal.
Har ya hau ya gama shekara 8, me ya gyaru?
Babu.
Sai abin da ya lalace.
Na'am. Allah saka da
TV3, tafarkin rayuwa.